ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نعم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قتل الإنسان ما أكفره، من أي شيء خلقه، من نطفة خلقه فقدره، ثم السبيل يسره.
قتل الإنسان, Allah ya la'anci mutum, ma akbara, da sababin abin da ya bujirce, min ayyi shay'in khalaqa, da wani abu ne aka halicce shi, min nutfatin khalaqahu faqaddara, da ɗigo ne na mani muka ƙaddara masa aka halicce shi, summa sabila yassara, sannan ya sauƙaƙe masa mafitarsa, shine fitarsa daga ainihin cikin mahaifiyarsa.
ثم أماته فأقبره، ثم إذا شاء أنشره. كلا لما يقض ما أمره. فلينظر الإنسان إلى طعامه. أنا صببنا الماء صبا. ثم شققنا الأرض شقا. فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا.
Thumma amatahu, sannan aka matar da shi, fa akbarahu, aka sanya shi cikin kabarinsa. Summa idza sha'an, sannan a raya shi in an so, an shara, wato ta yadda za a tashe shi. Kalla dahir lamma ya qadi ma amara, bai fa aikata abin da aka umarce shi ba. Falyanzuru lil insanu, kai tsokaci ga mutum, ila ta'amihi, zuwa ga abincinsa. Anna ko inna sababnal ma, haƙiƙa mun zubo ruwa, sabban, zubowa, sun mashaƙaƙan al'arda, sannan muka keta ƙasa, shaƙan, ketawa, wa ambatna fiha habba, muka tsirar a cikinta da ƙwaya, wa inaban, da ainihin wa inaban, da inibi, wa gadban, da kuma wato harawa ta gadagi, wa zaitunan, da ainihin zaitun, wa nakhlan, da ainihin wato dabinai, wa hada'iqa, da gonaki, gulban, mai yawan wato itatuwa. Na'am.
وفاكهة وأبا. متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه، لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Wa fakihatan, da kayan marmari, wa abban, babu makiyayi, mata'an lakum wa li'an'amikum, dan amfaninku da dabbobinku. Fa idza ja'at sakha, idan mai busa ya busa, yawma yafirru shine busa ta biyu, yawma yafirru mar'u min akhi, ranan ne za a ga mutum yana guje wa ɗan uwansa, wa ummihi wa abihi, uwa ɗa na guje wa uwarsa da ubansa, wa sahibatihi wa bani, da abokiyarsa ita ce matarsa, wa bani, da 'ya'yansa, kowa na guje wa kowa. Likulli mri'in minhum, ko kowane mutum daga cikinsu, yawma idin sha'anin yuguni, a wannan rana wato ya shagala da ainihin wani sha'ani. Allah ya kiyaye.
وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة.
Wujuhun yawma idin musfira, a wannan rana ko a wannan yini zaka ga wasu fusakunsu musfira, suna kyalkyali, suna haske, dahikatun mustabshira, suna farin ciki, suna dariya. Wa wujuhun yawma idhin alaiha gabara, zaka ga wasu fusakunsu wato gabara, wato suna da ƙura a kai, tarhaquha qatara, duhu ya lulluɓe ta. Ula'ika humul kafaratul fajara, wancananka su ne humul kafaratul fajara, wace su ne waɗanda suka bijirce, suka fajirce.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت.
Allah, wannan sura, suratul Takwir, tana da aya 29, kuma an saukar da ita a Makka. Bismillahir rahmanir rahim. Idan shamsu kuwirat, idan aka naɗe rana, aka tafiyar da haskenta. Wa idan nujumun kadarat, aka zazzago da ainihin taurari. Wa izal jibalu siyirat, aka tafiyar da ainihin duwar watsu. Wa izal isharu utilat, wato aka tafiyar da wato raƙuma waɗanda suke da ciki. Utilat, aka rasa makiyayinta, ba mai kiwon. Wa izal huhushu hushirat, dabbobin daji aka tara su guri ɗaya. Wa izal biharu sujjirat, koguna aka cika su fal, suna nema su yi ambaliya, aka ƙone su. Ruwa a ce ba in wuta ta kama ruwa ake sa mata a kashe ba, to shi wuta ake bunkawa wato tekuna, teku teku, sai a bunka mata ruwa wuta. Wa izan nufusu zuwijat, zukata suka haɗu da gangar jiki. Wa izal
الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت.
Ya ce Allah ya ce wa idal ma'udatu, haka nan yarinya mace, su'ilat, a tambaye ta, bi ayyi dhanbin, da wani laifi ne, qutilat, a kashe. Zamanin jahiliya idan aka haifi 'ya'ya mata sai a je a binne su saboda tsoron talauci. Wannan abun kuma shine ya sake dawo mana. Duk wanda ka ji yana cewa baya son haihuwa, ba wani abu ne, tsoron talauci ne. Shine dai ka ji yana cewa to in ya haifi yara da yawa, kuɗin makaranta, kuɗin kaza, kuɗin kaza. Shine dai akan abin da Annabi ya sake zuwa ya hana, ya goge, shine ake dawo da shi, ake kwaskwari masa. Har yau mutane ba su ankare ba, su gane cewa ita fa rayuwar nan dole za ka sami mutumin kirki, za ka sami mutumin banza. Kuma sha'anin Allah kullum za ka sami mutane waɗanda suke shiga hurumin Ubangiji. Tarin 'ya'ya, adadin 'yan iskan da Allah yi a kowane zamani, wallahi ba wanda zai tsallakar da wannan. In a gidanka Allah ya kidaya da wani, duk ƙoƙarinka sai ya zama ɗan iska, komai malintarka. Saboda haka shi a wannan zamanin akwai yar da za a taso ta a ce mai wani laifi ta aka binne ta, wallahi ita ba ta sani ba, ba ta sani ba. In aka ce bai an yi zambin qutilat, to wani laifi kika yi aka kashe ki, wallahi za ta ce ban sani ba. To haka aka yi ta yi. To yanzu ma gashi nan, idan ka tara mata suka haɗu suka kai 50, to nema imani a cikin mata 50, matan aure guda 50, to sai ka yi da gaske Za ka samu guda 20 waɗanda ba sa ba wato allura, ba sa allura, ba sa shan magani don kar su haihu ba. Zai wahala. Kuma da birni da ƙauye duk haka ne, saboda an yi poisoning ɗin ƙwaƙwalansu. Abinda suke ɗauka kawai, idan suka bari suka haihu da yawa, ya za su yi da 'ya'ya? Idan ka mutu, ya za ka yi da 'ya'ya? To amma ba sa tunanin idan da kika haifi waɗannan ɗin sai kuka mutu da ke da baba, yaya za a yi da 'ya'ya? Ba a tuno waɗannan abubuwan. Kuma a cikin irin waɗannan abubuwan har da malaman ma suna ganin eh, haihuwa yaya za ka yi ka haifi 'ya'ya su shige tunaninka. Saboda haka in ka tashi haihuwar 'ya'ya guda uku, huɗu ya isa. Kamar cewa haihuwar a hannunka take, kamar arzikin a hannunka yake, za ka raba musu. Haka ake fama da shi. Wani lokacin ma a cikin matan ta je ta sa ya wannan abin da ya kuke ce masa, wannan abin da ake makala musu a hannu, implant, za su makala, kai mijin ma baka san an sa ba, saboda kar ta haihu. Shi yasa daga lokacin da suka ɗau wannan layin gaba ɗaya, za ka ga majoratin marasa lafiya a wannan zamanin za ga mata ne. Su kenan jefa ƙwaya jikinsu, ciki ba lafiya, menene kaza, wane ne matsalolin matotansu, waye waye duka. In dai Allah zai ce a yi kaza, manzan Allah ya ce tanakahu takasaru, ku yi aure ku hayyafa dan in yi alfahari da ku. Sai ka ji wani yana cewa wai ai ba da 'ya'yan iska zai alfahari ba. Waye ya ce da kai? Duk iskancin musulmi ya fi kafiri, saboda da ya in dai ya mutu yana musuluncin nan, to zai shiga aljanna kuwa. Kawai dan sassa ma shi za a yi na laifinsa, kawai a ce to shige shekara 100, miliyan 1 a ce to zai fice, shikenan. Amma kafiri fa, wanda duk ya mutu yana shirka, Allah ya haramta mu shiga aljanna. An gani ko? To amma yanzu an hana. Duk garin da ba yara, ba a haihuwa, gurin ai ya tsaya a daidai yadda yake. Akwai ƙasashen da sun daina haihuwar, yanzu ba samari, sun ƙare, sai tsofaffi. To duk garin kuma da yake da matasa waɗannan, ni na bi ka, kai ma ka biyo ni, na biyo ka, kai ma ka biyo ni. In aka dawo baya shekara 40, 50 da ta shige, za ga wani yana da 'ya'ya 30, 40, kuma in ya gaya ma sana'arsa sai abin ya ɗaure ma kai, amma tukunyarsa ba ta taɓa sauka ba. Ƙarya muka ɗauka muka sa wa kanmu, shi yasa ake shan wahala. Magabata a baya za a ga kullum gidan fal, za a ci tuwo. Majority in ka za ga haka ne, za a ci tuwo da daddare, da safe a yi ɗumame, ɗan koko ne gashi nan a sha, sai a ji da na rana, shikenan. Haka aka yi rayuwa aka tashi. Amma mutum ya wayi gari sai ya ce wai yau shi kuma yanzu yau ya koma ba zai sha, ba zai ci tuwo ba, kuma bai kai ya kai haye hakan ba. Abin da zai kashe, abin da a wata sai ya kashe shi a sati. In ya kashe shi a sati, to me zai faru? Kaga ya janyo kansa talauci ba tare da ya sani ba, kuma ya ce Allah ne. Ba ruwan Allah. Magabatan nan da suke ciyarwa a ranar, a wannan lokaci bayan shekara 40, 50 da ta shige, za ka samu wallahi ba iya gidansu ba, in an yi abincin akwai gidajen da ake kaiwa, kwanan tuwo daban, kwanan miya daban, kuma suka zauna lafiya. Kuma da wuya a shekara ɗaya biyu ba a kotso haihuwa ba. Kuma mafi yawanci a unguwa in ka zaga, masu mata biyu, mace ɗaya, wala ba su da yawa. Hudu ne wannan matansa huɗu. In kaga mutum bai da mata huɗu, to wadatar guri ne babu, amma zai cusa.
Zai aura, kuma suka zauna lafiya. Kuma 'ya'yan yanzu irin waɗannan, duk wanda kaga ya zama wani, mafi yawancinsu yanzu za a ga 'ya'yan waɗannan ɗin nan ne waɗanda suka ta haifa. Wallahi ka datse wanda Allah ya ƙaddara ma zai shigo, kuma shine ƙashin arzikin naka da dangin gaba ɗaya, ka katse shi. Dan Ubangiji in ya ga dama sai ce ya fasa. Amma dai faɗa ne dai mu faɗa, amma ji kuma ba lallai a ji ba. Bature ya yi mota ko? Ya yi mota mai a kura. Don me ya yi ta? Don ta ɗibi kaya? Sai aka ajiye ta, aka daina ɗiban kaya da ita. Wata rana in ka je za ka ga ta yi tsatsa. Ina za a kai ta? Wajen gyara ko? Amma in ana zuwa kullum ana zuba mata kaya, ana zuwa ana saukewa, za a zama ana kulawa da ita, ana sharewa ko? To mace Allah ya yi ta ne don ta haihu, don ta haihu. In kika yi haƙuri, akwai adadin da za ki kai na shekaru ko na haihuwar, ko ki sha komai ba, za ta tsaya. Ai haka ne. Gejin mace mafi yawanci gejinta ta haihu da yawan gaske ta haifi 16. Na ga wace ta haifi 16 kuma da ƙwarinta. Kuma in dai ba yanzu 'ya'yan suka tafi ba, tana nan tana jeruwa cikinsu. Da yake an haihu, an yi auren da wuri, kuma an fara haihuwar da wuri, kuma an gama. Da sa ku gane. Shekaran jiya wata take ban labari, take cewa malam, matar wani dan uwanta ne take faɗa mu, ‘ya'ya ne da shi birjik. Yau ta kai munzalin da duk abin da yake so su suke masa. Idan ya samo kuɗin ma, ya fita ya samo kuɗin, a nan falo yake ajiyewa, ya ce gashi. Suna yana in sun ce ga suna, zai ce ga kuɗin ku nan, sai ya shige ɗakinsa. Yana cin kaza, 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 sun sani. Katan katan za a kawo ajiye. Idan wani watan ya zo bai cinye ba ma, za a sake kawowa, sai ya sa a fitar da wancan ragowar a ajiye wannan. Me ya janyo masa albarka? Ya'ya ko? Majoratin waɗanda suke ƙin haihuwa, majority za a ga ba kasafai suke samun wannan alkhairin na 'ya'yan ba. Za a ga ɗan yana aiki, ya samu aikin, amma bai damu da ubansa ba, bai damu da uwarsa ba. Abin da ya damu da shi, waɗanda ya damu da su shine matarsa da dangin matarsa su ne. Menene yasa? Kaucewa abin da Allah yake so kake. Duk wanda ya ce da kai ya gaza sa ɗansa a makaranta, ƙarya yake, ƙarya yake. Na yi ma imani in 'ya'ya 10 ne da kai, ka ɗauke su ka je, akwai government schools, ka je ka kai, idan ana biyan 200 biyu, ka sami headmaster ka ce da shi, "Rawa yaran nan ba 'ya'yanka ne, naira 100 100 zan bayar tam tam, wata 4 kenan har hutu, wata 4 zan ba da naira 100 100," ciya zai da kai to iya abin da za ka iya. In kana ka ƙara ƙarfi, ka san ina ne ya dace da kai. Ka ƙara ƙarfi, ka san ina ya dace da kai. Amma a zo ana gaya mutum kar ka haihu, guda biyu ya isa, ɗaya ya isa. Wani ma in aka yi ɗaya sai ya kai ta ya ce wai a mata allura ko a sa mata wannan implant ko implant, na faɗa daidai ko implant, sai a ce shi a ji a sa mata. Ita kuma tana ƙafafa, in ya zo da tsautsayi larura. Duk wata ƙwaya da wani bature zai bayar, in an sha, in ta warkar, to kuma akwai abin da za ta yi. Alamai ku saki jiki, malama ku, malam ku ta haihuwa. A saki jiki a yi ta haihuwa, ba abin da Allah zai fasa. In talauci za ka yi, na rantse da Allah wannan dabara ba ta hana ka talauci ba. Idan mutum cewa kai ai yawan yara in sun zo da yawa zai janyo ainihin tattalin arziki ya taɓu, ko kuma yaran su zama ba mutanen kirki ba, wanda ya haifa ɗaya tal ya gagare shi, ya rasa yadda zai da shi. Shi kuma me ya faru? Ba taɓa gani ba. Ya haifa ɗaya, ya haifa.
Saboda gudun kar ya haihu da yau su zama 'yan iska. To wannan ƙwaya ɗin ya zama ɗan iskan, yaya zai da shi? Shi kuma gani faɗa ne dai za mu faɗa. Shi shiriya ta Allah ce, in Allah ya saka ma ita shi kenan. Ga talauci a cikin kirazau kirazuwa, mutane sun sa talauci a ciki, ba a iya kyauta, ba a iya sadaka. To mutumin da ya kasa wa iya uwarsa ko ubansa alheri, ya zai iya wani? Amma ka je ka ga yadda yake kashe budurwarsa kuɗi. In ya zo gida ya nuna mata shi babu, amma in ya fita ya san yadda zai dinga haɗawa. Duk da dai an ce da ni an kawo min ƙara ku samari, wai idan azumi ya gabato kai ƙoƙari kuke kuna faɗa da 'yan matan, sai a yi faɗa da su. Idan bayan sallah ta yi kuma sai a yi ƙoƙarin shiryawa. Ko basket ake cewa ko? Ramadan basket ko? Sai a gudu. To in an dawo kuma shi a yi. To lallai a kula da iyaye, a yi alheri sosai, kuma in an haifi yara a kula da su. Ka sanya a ranka ka ne musu addu'a, kana zuba su a makaranta. Akwai yaran da na sani gamman school suka yi, amma waɗanda suka yi private ɗin gogawa suke da su. Saboda haka ƙwaƙwalwa ƙwaƙwalwa ce kawai. Ƙwaƙwalwa ƙwaƙwalwa ce. Samu dace.
وإذا الصحف نشرت.
To shine Allah ya ce wa izal mau'udatu, saboda gudun talaucin. To ya dan Allah in ka auna duk wanda zai gaya ma wata magana akan ɗa, talauci yake gudu, shi isa baya son ya haihu da yawa. To gashi kuma Allah ya tsoratar da su, ya hana. Idan rashin lafiya ce ta sa matar takan shiga wahala, to kaga wannan larura ce. Wa idza suhufu nushirat, Allah yana rantsuwa da takaddu waɗanda za a ɗebo su a ɗaiɗaita su. Wa idza sama'u kushidat, Allah yana rantsuwa da sama yayin da aka buɗe ta, aka yaye ta, aka yaye rufinta. Wa izal jahimu su'irat, aka Allah na rantsuwa da wuta yayin da aka rura ta, aka sake rura ta, aka kunna ta, sai aka kaga ai za ta ƙara zafi ko? Eh. Wa izal jannatu uzlifat, ita kuma aljanna aka kusanto da ita.
علمت نفس ما أحضرت. فلا أقسم بالخنس.
To kaga idan din can da aka yi ta faɗa, idan sama'un, idan shamsu kuwirat, wa idan nujumun kadarat, wa idan jibalu suyirat, har can aka yi ta zuwa aka zo nan. To nan ne jawabu shart. Allah ya ce alimat nafsun, to rai fa za ta ga ma ahdarat, abin da ta gabatar na alkhairi ko sharri, za ta gani da idanunta.
فلا أقسم.
Fala uqsimu bil khunnas, Ubangiji na rantsuwa da tauraru waɗanda suke ainihin wato motsewa ko kuma suke gujewa.
الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم.
Waɗannan tauraru aljawaril kunnas su ne hiyan nujumul khamsa, su ne taurari guda biyar. Taurarin nan guda biyar irin su masu hisabi za su san su: Zuhal, Mushtari da ainihin Mareh ko da shauransu. To za ka gansu su guda biyar ne. To Allah yana rantsuwa da su. Wallaili idza asa'asa, Allah na rantsuwa da dare, idza asa'asa, idan ya gabato ko kuma ya ba da baya. Wasubhi idza tanaffas, Allah na rantsuwa da lokacin asuba idan ya numfasa. Innahu laqawlu rasulin karim, wallahi haƙiƙa wannan magana ce ta babban manzo mai girma.
صلى الله عليه وسلم. ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين. وما صاحبكم بمجنون. ولقد رآه بالأفق المبين.
Zi quwwatin, ma'abocin ƙarfi ne, inda zil arshi, a gurin ubangijinsa ma'abocin al'arshi, makinin, wato mai daraja, mutsa'in, mai biye ne, samma amin, kuma amintacce.
Wa ma sahibukum, abokinku, bi majnun, bai da larurar ka.
ولقد رآه.
Wala qad ra'ahu, shi wannan abokin naku, wala qad ra'ahu, wallahi ya gan shi, bil ufuqil mubin, da sassa a sassa wanda suke mabayyani. An ce mala'ika Jibrilu ne ya ga mala'ika Jibrilu bil ufuqil mubin, da ainihin fuka-fukansa guda 600 a sama.
وما هو على الغيب بضنين. وما هو بقول شيطان رجيم. فأين تذهبون؟ إن هو إلا ذكر للعالمين. لمن شاء منكم أن يستقيم. وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين.
Wa ma huwa alal gaibi bi dhanin, wato manzan Allah kenan bai zama bakhili ba, wato mai rowa da abin da yake na gaibu Allah ya tsinka yadda shi faɗa yake yi.
صلى الله عليه
Wa ma huwa bi qawli shaytanin, kuma alqur'ani ba magana ce ta shaiɗan ba abin jefewa. Fa aina tadhhabun, to ina za ku ne? In huwa illa dhikrun, face shi alqur'ani wa'azi ne lil alamin, ga talikai. Liman sha'a minkum, ga wanda ya so daga cikinku, an yastaqim, ya tabbata da bin gaskiya, da bin alqur'ani, ya bi hanyar alqur'ani. Wa ma tasha'una, ko kun so ba zai yiwu ku sami istiqama akan gaskiya ba, illa an yasha Allah, sai Allah ya so. To Allah ka sanya mun muna daga cikin waɗanda za mu bi biyayya irin wacce kake so. Illa an yasha Allahu rabbul alamin, ubangijin talikai.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت. وإذا الكواكب انتثرت. وإذا البحار فجرت. وإذا القبور بعثرت. علمت نفس ما قدمت وأخرت.
Suratul Infitar, wannan sura ita ma a makiya ce, makiya ce, tana da ayoyi 19. Bismillahir rahmanir rahim. Idan sama'un fatarat, Ubangiji yana rantsuwa da sama yayin da ta kece. Wa izal kawakibun tatharat, tana rantsuwa da taurari yayin da aka sako su suka zubo kenan. Wa izal biharu fujirat, wato koguna suka cika aka ƙone su. Wa izal quburu bu'thirat, aka tashi na kabarurruka. Alimat nafsun, rai za allazi khalaqaka, wannan da ya halicce ka, fasawwaka, ya daidaita ka, ya daidaita halittarka, salimul a'dha, mai lafiyayyen gaɓoɓi yayi ma haka, fa'adalaka, ya daidaita halittarka, mutanasibul a'dha, gaba by gaba, gaba by gaba, daga wannan sai wannan, yayi maka haka. Fi ayyi suratin, a kowace sura ma su ba za ta shi alkiyama ba. Wa inna alaikum lahafizin, lalle a kanku akwai masu kiyayewa na mala'iku, suna kiyaye ayyukanku.
كراما كاتبين. يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم. وإن الفجار لفي جحيم. يصلونها.
Innal abrara, haƙiƙa kubutattu muminai magazgata masu gaskiya cikin imaninsu, lafi na'im, suna cikin aljanna, wato jannatun na'im, Allah ya sa muna ciki. Wa innal fujjara, haƙiƙa fajirai kafirai, lafi jahim, suna cikin wutar jahim, Allah ya kiyaye mu. Yaslaunaha, za su shige ta, yawmaddin, ranar alkiyama. Wa ma hum anha bighaibin, ranar da wata rai ba za ta mallaki wani abu ba. Wal amru yawma izin lillah, Wannan wato wal amru yawma izin lillah, al'amra yawma izin a wannan rana lillah, ya tabbata ga Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. يخسرون. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين.
Wannan sura, Suratul Mutaffifin, makiya ce ita ma, a Maka aka saukar da ita, tana da ayoyi 30. Bismillahir rahmanir rahim. Wailun, azaba ta tabbata, lil mutaffifin, ga wasu tauye mudu. Mudu kala biyu ne. Akwai mudu wanda yake mudu ne na awo, akwai wanda sikeli ne da shi ake awowa. Duk wa iza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun, su kuma idan za su auna sai su tauye shi. Ala yazunnu ulaika annahum mab'usun, yanzu a zatansu ba su da yaƙinin cewa adraka ma sijjin, wa ya sanar da kai sijjin? Kitabun marqum, wato littafi ne wanda yake abin ɓoyewa. Wailun, azaba ta tabbata, yawma izin, a wannan rana, lil mukazzibina, ga maƙaryata.
الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. ثم إنهم لصالو الجحيم. ثم يقال هذا الذي كنتم
Bihi, ba kowa yake ƙaryatawa da ita alkiyama ba, illa kullu mu'tadin, face dukkan mai ƙetare iyakawa, mai ƙetare haddi, asim, mai sabo. Wa iza tutula alaihi ayatuna, idan aka karanta musu ayoyinmu, qala, sai ka ji ya sun ce asatirul awwalin, wannan tatsuniya ce ta mutanen farko. Kalla, dan tsawatarwa, bal, bari dai, rana ala qulubihim, tsatsa ce akan zuciyarsu, fagashiyaha, ta lulluɓe ita zuciyar, ma kanu yaksibuna, abinda suka kasance suna aikatawa na daga sako. Kalla, tabbas, innahum, cewa su, an rabbihim yawma izin lamahjubun, masu tsarewa ne ga barin ubangijinsu, ba za su ga Ubangiji ba. Summa innahum, sannan su ɗinnan, lasalul jahim, za su shiga jahim. Allah ya kiyaye. Naji to ina kalla innahum an rabbihim yawma izin lamahjubun innahum
Ai, sorry. ثم يقال هذا.
Summa yuqalu hadha allazi, sannan su ce wannan azaba, allazi kuntum bihi tukazibun, wacce kuka kasance kuna ƙaryatawa da shi. Kalla inna kitabal abrar, haƙiƙa littafin da ake rubuta kuɓutattu, a amalul mu'minina sadiqina fi imanihim, wato littafin da ake rubuta ayyukan muminai masu gaskiya cikin imaninsu, lafi illiyin, suna cikin illiyin. Wannan illiyin malamai suna cewa a sama ne. Idan mutum ya mutu, Allah ya masa gamdakatar, ya shiga ya samu wannan. To idan akwai wani anguwarku wanda ya mutu yana ciki, ransa yana can, to ranka in ya je gurin, to za a yi masa rijista ya zo. To idan ya aka nema masa guri, ya haɗu da wani ɗan unguwan nan, in suka haɗu sai ce, "Ah, wane ka zo?" "Eh, wallahi na zo." To yaya suwa ne?" "Alhamdulillah, gidan kuma an yi haihuwa. Wace ce wance ko?" "Eh, wance mata ya aure. Yaya bazawaran nan ta unguwanmu, yaya ta ya aure ko?" Duk za su tattauna wannan. Kaga an samu cikakkiyar nutsuwa kenan. Allah ya sa muna ciki.
Wa ma adraka ma illiyun, wa ya sanar da kai illiyun? Kitabun marqum, wannan littafi ne abin ɓoyewa, maktumin, abin ɓoyewa. Alhamdulillah, abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana dan alfarma. Na'am, Allah ya sa na sani.